Alaikum. Idan Allah baka irin wannan macen, ka yi haƙuri da ita ko da a ce tana maka wani abu marar daɗi. Na farko, wanda take kiranka da kuɗinta, wanda take kiranka da safe, idan ka tashi za ta kira ka a waya, ta tambaye ka, ku yi hira da ita. You understand? Ta damu da rayuwanka. You understand? Ta iya ba kowane mace ba ne take kiranka da kuɗinta, because ita mace tana da son zuciya, mata suna da son zuciya. Amma idan har mace za ta iya kiranka da kuɗinta, to lalle she's affiliated, tana son ka, tana ƙaunar ka. You understand? Ko flashing ta yi maka, tana tunanin ka, because sai mace tana tunanin ka ne soyayya zai ringa ƙaruwa a zuciyarta. You understand? In dai mace tana iya kiranka, tana iya maka flashing, kar ka yi wasa da wannan yarinya. You understand? Kar ka yi wasa ka aure ta. Wannan na farko kenan. Na biyu shine yarinyar da kuke soyayya da ita, you understand, duk lokacin da ka shiga cikin matsala, hankalinta yana tashi, tana damuwa, tana ƙoƙari ta ga cewa wannan matsalan ka fita cikin shi. A'a, matsalan kuɗi ne ko wani abu, ko da a ce bata taimake ka da wani abu ba, amma tana iya damuwa, hankalinta ya tashi, ta nuna ma za ta iya taimako ko da a ce ba ka karɓa ba. Wannan yarinyar kar ka yi wasa da ita. Idan ka aure ta, za ka ji daɗin zama da ita. Ya kamata ka san wannan, very important. Na uku shine mace da take iya maka kyauta baka tambaye ta ba. You understand? Abun kunya ne namiji ya tambayi mace, amma idan mace ta yi maka kyauta, to alama ne da yake nuna cewa yarinyar nan tana son ka, tana ƙaunar ka. You understand? Da Allah masoya na, ku yi haƙuri, jiya bidiyo ɗina bai samu ba tun shekaran jiya, saboda ina ƙoƙari in gane matsalan, kuma insha Allah na gano matsalan, ba za a ƙara samun wannan matsalan ba. Allah samu dace. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, yana sama insha Allah. Irin wannan mace kar ka yadda ka yi wasa da ita idan ka same ta. Na huɗu shine mace da take girmama ka. Duk mace da take girmama ka shine kar ka yi wasa da ita, because shi girmamawa ba kowane mace ba ne take bawa girma. You understand? Wata mace, mata yawancin suna da girman kai. You understand? Suna ji da kansu, suna da izza. Wata mace ta baka girman kai gara ta, you understand, ta girmama ka, ba za ta iya girmama ka ba, saboda tana ganin kamar cewa idan ta saukar da kanta, ta ba da girma, ta ba da komai, tana bin ka, tana ganin kamar cewa za ka rena ta, ko da a ce budurwanka ne. Amma idan mace ta saukar da kanta, tana girmama ka, tana maka biyayya, tana jin magananka, in ka gaya mata magana tana bi, you understand, a cikin kashi 10 tana bin kashi 7 zuwa 6, to ba sai ya zama 10 over 10 ba, amma in dai tana yin kashi 6 zuwa 7, to ba damuwa, wannan ba laifi. You understand? Na biyar shine mace da take girmama duk wani wanda yake kusa da kai, ko dan uwanka ne, ko abokinka ne, ko wani wanda yake kusa da kai, tana ba shi girma saboda son da take maka, tana ba shi girma, tana mutunta shi. To wannan yarinyar kar ka yi wasa da ita, ka aure ta, matan aure ne. Na shida shine mace da za ta rufa maka asiri. Wato wani sirri ku ne kuka tattauna tsakanin kai da ita, amma bata gaya kowa ba, kai da ita ne kawai. Duk ko da kun samu matsala da ita, bata gaya wani ba, saboda tana tunanin cewa wannan sirrin kai da ita ne. In dai mace kun samu matsala da ita bata gaya wani ba, to wannan mace za ta riƙe sirri. Duk macen da bata yawan surutu ko kuma mace da take iya riƙe sirri, wannan mace ne da za ka yarda da ita. You understand? Saboda me? Idan ka auri mace, rayuwanka gaba ɗaya kai da ita, ku da kan ku biyun nan kuka san sirrin juna. Idan ya za ka ji a zuciyanka a ce wanda kake so, wanda kake ƙauna, a ce ya ɗauki sirrinka ya je ya ringa gaya mutane? You understand? Duk abin da kuka kai, yana da wani wanda zai gaya mishi, yana da wani bestie. You understand? Kai kana tunanin cewa ka yarda da matanka, amma a ce akwai wata wanda take sanin sirrinku. Ya kake gani? Abun kunya ne, kuma in ka samu labari ba za ka taɓa yarda da ita ba. So duk mace da take iya riƙe sirri, ba za ta gaya wani ba duk matsalan ku, to abun alfahari ne, abu ne wanda ya kamata ka ji da ita kuma ka yi alfahari da ita. Na bakwai shine mace da take kishinka. Kishi alaman so ne. Idan mace tana kishinka, tana son ka. Idan mace ba ta kishinka, ba ta son ka. In dai mace tana iya kishinka, ko ta ganka da wani tana damuwa da kai, kar ka ɗauka wani abu ne, alama ne da yake nuna cewa yarinyar nan tana damuwa da kai, tana son ka, tana ƙaunar ka. Wanda baya kishinka, wannan baya son ka. You understand? Na takwas shine macen da idan ka yi mata faɗa tana karɓar laifinta kuma tana gyara kuskurenta. Ba mata da yawa, a cikin kashi 10, kashi 7 ba sa karɓar kuskure. Sai dai ma ta yi ƙoƙari ta baka laifi, kai ma ka yi jiya.
Tana so ta baka laifi saboda ba ta so ta amsa laifinta. They are not accountable. Ba sa karɓar laifi. Su gani suke idan sun karɓi laifi kamar sun ɗauki girma da power sun baka. So kana gani kamar ta zub da ajinta. So ba za ta yi ta ba da girma ba. So duk mace da take iya ba da girma, ka yi alfahari da ita. Wannan mace da ke ganin ta abu ne wanda ya kamata ka yi alfahari da ita, ka ji da ita, saboda me? Ta yi abin da ya kamata a yaba ta, ta yi abin da ya kamata a jinjina mata. Na tara shine mace da take gaya maka sirrinta. Sirri alaman so ne. In mace ta yarda da kai ne za ta gaya maka sirri. Idan ba ta yarda da kai ba, ba za ta taɓa gaya maka sirri ba. Idan mace ta gaya maka sirrinka, ka riƙe mata sirrinta, kar ka gaya wani. Ta yarda da kai, ta aminta da kai, shi yasa ta gaya maka. Alaman soyayya ne. In mace ba ta son ka, ba za ta gaya maka sirrinta ba, za ta ɓoye sirrinta. Wanda ta yarda da shi, ta aminta da shi, take son shi, take ƙaunar shi, shine take ɗaukar sirrinta ta ringa gaya mishi. Ko wanda ma ba za ta iya gaya iyayenta ba. Duk abin da ya faru, in wani baya son ka, baya ƙaunar ka, za ta ringa gaya musu. Za ta ringa gaya maka cewa ai wane da wane da yake tunanin shi, ai wane baya son ka, wane baya son ka. Haka suke. So in dai mace tana son ka, za ta gaya maka sirri. Na 10 shine macen da take ƙoƙari ta haɗa ka da 'yan uwanta. You understand? Kowaye tana so ka san 'yan uwanta. Idan mace ta yarda da kai, ta aminta da kai, kuma tana so ta yi rayuwa da kai, za ta ƙoƙarin ta haɗa ka da 'yan uwanta ba don komai ba saboda ta yarda da kai. Idan mace tana ɓoye 'yan uwanta, ba ta so ka haɗu da 'yan uwanta, ba ta so ka san 'yan uwanta, ba ta so ka san iyayenta, ba ta so a tura a yi maganar aure, alama yana nuna cewa yarinyar nan bata aminta da kai ba, yarinyar nan ba ta son ka. So ya kamata ka san wannan, very very important. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.